Ɗan wace local government ne kai, in dai burinka sun ci gaban al'umma da especially matasa da mata, za mu baka goyon baya, ko ka san mu ko baka san mu ba. Babu wani ɗan siyasa ma da muka taɓa ɗaukan kafa muka je wurinsa domin mu gaya masa ga wani ƙoƙari da muke maka domin ka samu wannan kujera. In dai ka cancanta, za mu tsaya za mu yi maka abu domin a tabbatar da cewa ka samu wannan kujera, saboda mun san mutan al'umma za su amfana. Wannan ya saka muke ganin cewa mu matasa, tunda muna da wannan tunanin, idan kuma mu muka samu wannan mukamin, me za mu kenan? In dai har ba mu da mukami ko ba mu da interest in neman wannan mukamin, muna da wannan tunanin. Muka yi tunani muka ga eh, lallai ga gudunmawar da za mu iya badawa, musamman a ƙaramar hukuma. Muka ga cewa nan ne inda aka ɗauka wuri da ake ci barkatai. Dole ne a tsarin ƙaramar hukuma a zo aka gyara, kuma akwai abubuwa na ci gaba, a zo a digitalizing ita ƙaramar hukuma, a kawo abubuwa na ci gaba ƙaramar hukuma, waɗanda in ka duba tsarin ƙaramar hukuma ko ka shiga local government secretariat, za ka ga yadda ake aiki. Za ka ga wannan gwamnati ta wuce, za ka ga masu karɓar fansho ma inda ba ne.
Wannan zargi ne dai kake yi?
Ba zargi ba ne ba, ba zargi ba ne ba, ni ga ne ba ciwo ba ne ba, saboda ba zan manta ba.
Misali kake a Dubai ta
Ai ba permanently.
Bayan ana jin suna cewa gwamnati
Ba permanently nake zama a Dubai ba, muna dawo Najeriya. Wannan na gaya maka, dan a yanzu haka na fi zama a Najeriya. Kuma hukumar Dala, alhamdulillah, muna ta ganin abubuwan alkhairi. Ba wanda zamu ci da mai girma gwamna, muna godiya. Kuma muna nan mun san akwai ragowar shirye-shirye da ake ta yi, za a kawo kowace karamar hukuma insha Allah. Kuma mun san Dala, kasancewar ta ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka fi kowace ƙaramar hukuma ba da gudunmawa wannan tafiya ta Kwankwasiya, na san dole akwai shirye-shirye wanda muka sani, na san akwai wanda ma da ba mu sani ba, suna nan za su zo da Allah.
Na 'yan kasuwa da masu fasahar ƙere-ƙere. Martaba FM Online ta zo muku da shiri na musamman mai suna Himma, wanda zai ba ku damar tallata kasuwancinku da kuma fasaha don ƙara samun abokanan hulɗa a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Shirin Himma zai zo har inda kuke domin ba ku damar tallata hajojinku da bakunanku. Shirin zai ba ku dama ne na fayyace irin abubuwan da kuke yi domin ƙara samun kuɗin shiga da kuma bunƙasa tattalin arzikinku. Domin ƙarin bayani, za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta kamar haka, ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka.
Sunana Honorable Aminu Mamman Yaro Dala, kuma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala zaɓe mai zuwa insha Allah, kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan ɗariƙar Kwankwasiya, ɗan jam'iyyar NNPP. Wannan shine a taƙaice.
Zuwa yanzu gwamnatin Kano ta kusa cika shekara guda akan mulki. Kuna na gaba-gaba wajen yaƙin neman zaɓe har zuwa Allah ya tabbatar, duk da irin faɗi tashi da aka dinga yi bayan zaɓe, aka je kotu, har ma kotu ta tabbatar. Kamar ya kake ganin yadda ayyuka suke tafiya?
Alhamdulillahi, ba abin da zamu ci da Allah sai dai godiya. Ka faro tun daga inda Allah ya bamu nasara. Kullum muna addu'a tun kafin, tun ana wannan shari'a, da cewa Allah ya bamu nasara, saboda al'umma kowa ya sani cewa an yi zaɓe a jihar Kano, a jam'iyyar NNPP da Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ci zaɓe, kowa ya san wannan. Amma aka zo ana nema a zo a yi wani kwana-kwana, a kawo wani abu daban wanda Allah ya kiyaye, Supreme Court ta yi abin da ya dace, da mu san halin da za mu tsinci kanmu a ciki ba. Alhamdulillahi, bayan wannan nasara da muka yi gagaruma, ba abin da za mu ci da Allah sai dai godiya. Kuma muna ƙara godiya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin ayyukan da ɗan farko yanzu yake yi ko yake ƙoƙarin ya aiwatar da su. In ka duba ka ga daga cikin shekara ɗaya nan da kake magana, ayyukan da mai girma gwamna ya yi da waɗanda yanzu aka ɗauko ake ƙoƙarin aiwatar da su, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. A cikin shekara ɗaya a ce an cimma waɗannan abubuwa, tun daga gyare-gyaren tituna, daga ɗalibai da aka yi sponsorin aka yi su karatu ƙasar waje, da ayyuka da dama da mai girma gwamna ya fara aiwatar, wanda yanzu da daman su wasu an kammala su, an yi su, yanzu ɗalibai da dama suna ƙasar waje suna karatu. To abin da zamu ce da Allah sai dai godiya, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Zuwa yanzu kamar ku a Dala haka, siyasar ku ta fita daban da sauran ƙananan hukumomin da wato suke nan jihar Kano. Ba ku da ƙorafi?
A ƙaramar hukumar Dala ba abin da zamu ce sai dai mu gode ma Allah, saboda Alhamdulillahi, Allah ya bamu al'umma kala-kala a wannan ƙaramar hukuma tamu. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado wannan ƙaramar hukuma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi wanda suka ba da gudunmawar yin wannan nasara ta wannan jam'iyyar tamu da wannan ɗariƙa tamu ta Kwankwasiyya mai albarka. To mutanen ƙaramar hukumar Dala sai dai musu godiya, kuma mai girma gwamna ga ayyukan da dama yanzu da yake a wannan ƙaramar hukuma tamu. In ka duba ka ga wuju-wuju shekarar sana tun da ga jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko wannan aiki, bai gama ba, waɗannan mutane suka karɓi gwamnati, ya aka zo aka bar wannan wuri, hanya ta lalace. Amma yanzu da ka zo mai girma gwamna, ka duba za ka ga aiki yanzu ya riga ya yi nisa a ƙaramar hukumar Dala. Alhamdulillahi, muna ta ganin abubuwan alkhairi, ba wanda za mu ci da mai girma gwamna, muna godiya. Kuma muna nan mun san akwai ragowar shirye-shirye da ake ta yi, za a kawo kowace ƙaramar hukuma insha Allah. Kuma mun san Dala kasancewar ta ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka fi kowace ƙaramar hukuma ba da gudunmawa wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Na san dole akwai shirye-shirye wanda muka sani, na san akwai wanda ma da ba mu sani ba, suna nan za su zo da yarda Allah.
Kafin haka, mu mai da kai hankali kan batun takarar da kake yi. A baya-bayan nan 'ya'yan jam'iyyar APC akwai tsoffin kansiloli kusan biyar da tsohon shugaban ko kuma jagorori na jam'iyyar APC da suka dawo zuwa, wato suka dawo jam'iyyar NNPP.
Na'am.
An ga jagora ya karɓe su a can Abuja, da alama sun ɗauki miƙati kenan, sun shiga jam'iyya.
Gaskiya ne.
Amma hakan kamar bai wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP a nan Dala ba daɗi wasu. Kai me naka ra'ayi?
Ni a nawa ra'ayin, a matsayina na ɗan gwagwarmaya kuma wanda muka ɗauka shekara shekaru, alhamdulillah muna nan gwagwarmaya ta Kwankwasiyya. Ra'ayina kan wannan batu shine, su wannan kansiloli da suka dawo, da farko ma dai in ka ɗauka za ka ga cewa dukkanin ɗan siyasa yana son al'umma. Kowace irin al'umma ce kana son ka ga mutane suna tare da kai. To alhamdulillah, da a ce fita ake yi gwara a ce shigowa ake yi. To ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, kuma shigowarsu ba zai hana wasu sami wani abu ba, ba abin da zai rage wani ba, abin da zai ƙara ma wani. To ni a tawa fahimtar ko a nawa tunanin, ban tunanin wannan matsala ce. Ina tunanin abu ne mai kyau don wasu mutane sun bar wata jam'iyya sun da tafiyar ku. Bana tunanin wannan matsala ce gaskiya, saboda Allah ne yake bada komi. Shigowarsu ba za ta saka wani ya ragu ba ko wani ya ƙaru. Kowa abin da Allah ya tsara masa shine abin da zai samu. To ina ganin wannan ba wai matsala bane, sai dai mu gode Allah.
Kana takarar shugaban ƙaramar hukuma a ƙaramar hukumar Dala, waɗansu manufofi ne yasa ka shiga wannan takara?
To alhamdulillahi, ina ga wannan wata da muke cikin Ramadan, shekarar ɗaya kenan da muka yanke hukunci ko shawarar cewa za mu yi wannan takara ta shugabancin wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Kuma dalilin da ya saka muka yanke wannan shawara, duba da yanayin gwagwarmaya da muka yi a lokacin zaɓen 2019 da zaɓen 2023. Na so a ce da farko na ɗan fara baka takaitaccen tarihin gwagwarmayar siyasar da muka yi a baya. Alhamdulillahi, gwagwarmaya ta Kwankwasiyya mun daɗe da shigarta, kuma mun daɗe da fara ta, mun fara ta da ƙananan shekaru. Ba zan manta ba lokacin da na je Uganda zan ƙaro karatun masters. A lokacin tafiyar mu ta Kwankwasiyya ko gwagwarmayar mu ta Kwankwasiyya ta yi ƙarfi, duba da muna tare da 'yan Kwankwasiyya da wanda suke scholars kenan, wanda aka yi scholarship, muna tare da su a Uganda, muna ganin yadda jagora ya ƙoƙari wurin zaɓo su waɗannan wanda suka rabauta da wannan scholarship. Wannan abu ya ƙara jan hankalinmu. Dama can muna cikin tafiyar Kwankwasiyyar, amma wannan abu ya ƙara jan hankalinmu, muka ƙara dagewa ganin cewa tabbas idan jagora ya sami shugabancin Najeriya, tabbas za a samu ci gaba a wannan ƙasa ta, musamman ɓangaren ilimi. Kuma alhamdulillahi, tun da wannan lokaci muka ƙara zage zantse, muka ci gaba da tafiyar da gwagwarmaya ta Kwankwasiyya har na koma ƙasar Dubai, inda na ci gaba da garin Dubai, inda na ci gaba da harkar kasuwanci na. Kuma Allah ya ba mu ikon dama wanda muka buɗe ƙungiyar mu ta Kwankwasiyya Dubai, muka dinga sponsorin wannan ƙungiya shekara da shekaru, wanda a lokacin da nake maka magana ba mu taɓa ɗaukan ƙafa ma mun je wurin jagora ba. Dan sai da akwai yayanmu kuma mai gidanmu Tiyamin, shi ne ga ƙoƙarin da muke da jajircewa da muke yi a wannan tafiya da ƙungiyar mu ta Kwankwasiyya take a Dubai, ya ga lalle ya kamata ya ɗauke mu ya kai mu wurin jagora, ya introducing ɗinmu. Duk da jagora ya san mu, ya san irin ayyukan da muke yi, aka yi mana godiya.
Mu wani faɗi sa muke wannan abu, ba wani abu muke nema ba, saboda kafin shekara ɗaya yanzu ban taɓa sanin cewa zan taɓa takarar siyasa a rayuwata ba. Amma da muka shiga gwagwarmayar siyasar, muka ga yadda siyasa take, kuma alhamdulillahi lokacin da zaɓen 2019 da 2023 ya zo, mun ba da gudunmawa daban-daban, wanda sai da muka taso daga Dubai sama da mu 34 muka to Najeriya saboda wannan zaɓe na 2023. Muka zo da mu aka yi campaign, muka ba da gudunmawa tun daga kan souvenirs a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Matsayin ɗan ƙaramar hukumar Dala, da ni da wasu 'yan ƙaramar hukumar Dala da suke cikin ƙungiyar mu ta Kwankwasiyya Dubai, muka haɗu muka ga tunda ƙungiyar mu a jiha da ƙasa baki ɗaya take ba Kwankwasiyya aiki, a matsayin mu na 'yan ƙaramar hukumar Dala muka ga lallai mu kuma nauyi ne a gare mu personally da mu ɗauka responsibility na ƙaramar hukumar Dala. Wannan ya saka muka zo muka jajirce ƙaramar hukumar mu, duk wani abu da ya kamata mu yi don mu ga cewa an yi nasara a 2019 da 2023 da kamin yi ba abin da ya rage da ba mu yi ba, Allah ya sani, kuma mutane sun ga ƙoƙarin da muka yi a wannan lokaci, wanda ya saka mutane suke ganin cewa in dai za mu jajirce mu zaɓo wasu wanda muka san cewa za su kawo ci gaba a jiha da ƙasa da kuma ƙaramar hukumar mu, suna ganin cewa mun cancanta mu ma da mu nema. Kuma muka zauna muka yi dogon tunani, muka shawarwari, muka ga eh, magana tasu haka ne, saboda a kullum burin mu in dai mutum, tunda muka kafa Kwankwasiyya Dubai, ko ɗan wace local government ne kai, in dai burinka sun ci gaban al'umma da especially matasa da mata, to za mu baka goyon baya, ko ka san mu ko baka san mu ba. Babu wani ɗan siyasa ma da muka taɓa ɗaukan ƙafa muka je wurinsa domin mu gaya masa ga wani ƙoƙari da muke maka domin ka samu wannan kujera. In dai ka cancanta, za mu tsaya za mu yi maka abu domin a tabbatar da cewa ka samu wannan kujera, saboda mun san mutan al'umma za su amfana. Wannan ya saka muke ganin cewa mu matasa, tunda muna da wannan tunanin, idan kuma mu muka samu wannan mukamin, me za mu kenan? In dai har ba mu da mukami ko ba mu da interest in neman wannan mukamin, muna da wannan tunanin. Muka yi tunani muka ga eh, lallai ga gudunmawar da za mu iya badawa, musamman a ƙaramar hukuma. Muka ga cewa nan ne inda aka ɗauka wuri da ake ci barkatai. Dole ne a tsarin ƙaramar hukuma a zo aka gyara, kuma akwai abubuwa na ci gaba, a zo a digitalizing ita ƙaramar hukuma, a kawo abubuwa na ci gaba ƙaramar hukuma, waɗanda in ka duba tsarin ƙaramar hukuma ko ka shiga local government secretariat, za ka ga yadda ake aiki. Za ka ga wannan gwamnati da ta wuce, za ka ga masu karɓar fansho ma 'yan daba ne.
Wannan zargi ne dai kake yi?
Ba zargi ba ne ba, ba zargi ba ne ba, ni ga ne ba ciwo ba ne ba, saboda ba zan manta ba.
Amma kai da misali kake a Dubai, ta ya za ka ce akwai daba bayan ana jin su suna cewa gwamnati suka yi
Ai ba permanently ba permanently nake zama a Dubai ba. Muna dawo Najeriya, kamar yadda na gaya maka, dan a yanzu haka na fi zama a Najeriya, a Kano kuma. Da haka ba zargi ba ne ba, abu ne da na gani da ido na, kuma abubuwa ne da muka yi research a kansu.
Amma kamar su al'ummar ƙaramar hukumar Dalan nan ana ji suna yaban irin salo da tsarin mulkin su da suka
A ƙaramar hukumar Dala, gaskiya ban sani ba ko kai dan ƙaramar hukumar Dala ne, amma ni dai ban taɓa ji ba.
Ana jin su 'yan ƙaramar hukumar suna faɗa a kafa.
A baran ga maka wani abu da baka sani ba. Idan ka tsaya ka duba dukkanin wancan gwamnatin ta APC ne ko da ta gabata, in ka tsaya ka duba su gabaki ɗayan su, dukkanin wani wanda yake supportan waɗancan mutanen karuwa yake da su. Dukkanin wanda bai karuwa da su baya tare da su. Me ya saka? Tambayi kan karwa kanka ansa da kanka. Ba wani abu ba ne ba.
Ai kamar Bahaushe na cewa buƙatar maje haji sallah, dan ka
Me yasa ɗariƙar Kwankwasiya shekarar mu 8 babu mulki, amma still babu wanda ya rawa, sai kullun karuwa ake kare? Amma su banda wanda yake karuwa da su fa, ba wanda zaka samu yana kare su ko yana yin su.
Duk yadda al'ummar jihar Kano suke ta kuka.
Ni dai ana research inda fahimta haka na gani, shine abin da muka gani kuma.
Muna magana ne akan manufofi da fitowarka takara.
kowa ya san haka. Na'am, kamar yadda nake gaya maka cewa duba da irin wannan matsaloli, kaga yan daba ne suke karɓar revenue. Ka je primary schools, a cikin kwamiti na sama da guda uku a cikin kwamiti dina, wanda na suke ban labarin cewa akwai primary school a nan karamar hukumar Dala wacce babu banɗaki da yara za su ringa shiga suna amfani da shi, sai da ringa tura su makota gidaje kuma da suke kusa da makaranta suna shiga banɗaki, wanda sai malaman makarantar ne suka da albashinsu suka yi kuɗi kuɗi suka gina banɗaki da yara za su ringa amfani da shi a wannan primary school. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba a ce a jihar Kano ma a ƙaramar hukumar Dala irin wannan abu yana faruwa. Wannan muka ga cewa lalle lalle sai mun zo an kai gyara tsarin ƙaramar hukuma. Dole a zo a gyara haka ilimi, especially ilimi na primary education, dole ne a zo a kai, saboda shine foundation na karatu. Idan yaro bai samu kyakkyawan karatu a primary ba, bayan da za a yi karatunsa na gaba ya kyau. Wannan ya saka muka ga dole ne sai an zo an kawo wannan gyara Da ci gaba wannan ɓangare na harkar ilimi da kuma harkar aikin yi, especially matasa. In ka tsaya ka duba matasan mu da yawa yanzu, in ka duba za ka ga harkar daba ga baki ɗinta a ƙaramar hukumar Dala. Mun san a ƙaramar hukumar Dala akwai harkar da matsala ta harkar daba. Alhamdulillahi, da 'yan majalisunmu da ragowar mutanen gari an yi ƙoƙari yanzu an rage abun zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abubuwan da suke kawo irin wannan abun rashin ilimi ne da rashin aiki. Dukkan wani ɗan daba da yake da aikin yi ko yake da karatu, bayan da za a yi ringa irin wannan sata waya da wani abu da ake. To dole irin wannan abubuwan shi sa kullum muke gaya mutane cewa matasa su suka san ciwon yan uwansu matasa. Mu muka san menene matsalar kuma me za a bi a kawo ƙarshen wannan matsalar. Wannan ya saka muke ganin cewa mun cancanta, kuma ya saka muka ƙudurci neman wannan kujera ta jagorancin wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka.
Kana ganin waɗannan manufofi naka za su taimaki gwamnatin jihar Kano wajen kawo sauyi a wannan ƙaramar hukuma?
Sosai ma kuwa. Akwai hanyoyi da dama. Muna da blueprint in Allah da wanda mun kusan kammala shi, za mu fitar da shi, mutane za su ga manufofinmu. Don a yanzu haka magana da nake maka, akwai NGO guda biyu da muka yi contact, muka yi wato abin da ake kira initial contact. Mun yi making initial contact, wanda shine abu na farko idan zaka jawo wata international NGO su zo jiha ko karamar hukuma su zo su kawo wani tallafi. Mun yi making wannan initial contact, kuma in Allah da za mu kai musu a rubuce, za mu kira su domin su zo su kawo tallafi na harkar abinci da harkar ilimi a karamar hukumar Dala tun kafin ma mu samu kujerar. Alhamdulillah, indai za mu ringa irin wannan ayyukan kafin mu samu kujera, kuma me kai tani idan muka samu kujerar.
Dan a baya ma na ga kamar kun yi wani ba da tallafi ga wasu 'yan ƙaramar hukumar Dala, kamar mutum nawa ne?
Wanne daga ciki, na ƙarshen nan da aka yi?
Auto kala-kala ne ma yake nan, daman zan so kai mana cikakken bayani a kansa.
Alhamdulillahi, akwai gidauniya da ake kiranta Aminu Mamman Yaro Foundation, wanda gidauniya ce da ni ya ɗauka nauyinta na ƙirƙire ta, kuma muke abubuwan alkhairi wanda da kai yanzu idan na ce zan lissafa maka abubuwan alkhairi da wannan ƙungiya suka yi, gaskiya ban san adadin su ba, amma zan iya gaya maka wasu daga ciki. Ɗaya daga cikinsu, kaɗan daga cikinsu, akwai fitar da mutane daga gidan yari da muka yi a cikin shekara 3, sama da mutum 1,000 mun fitar da su daga gidan yari masu ƙaramar tara. Akwai yara da muka ɗauka nauyinsu, muka siya musu wannan ɗin jaraba na WAEC da NECO da JAMB. A cikin shekara 3 da muka lissafa, at least yara 1,500 ne suka amfana da WAEC, NECO da JAMB da muka siya muka raba a cikin shekara 3. Akwai na kwanan-kwanan ma da muka yi na science and technical. Ba zan manta ba, mun je tuntuɓar ƙungiyar scholars na jihar Kano, muka zauna da su, suka ba mu shawarwari irin abubuwan da alkhairi da za mu iya yi da za mu taimaki al'umma da ilimi a wannan ƙaramar hukuma tamu. A ranar wanda daga cikin su ke ba mu shawarar cewa za a yi jarabawa ta science and technical, kuma wannan abin ya ɗaya daga cikin abin da yake dakushe yaran mu da ba su samun irin wannan dama, saboda yawanci za ka ga yaran iyayensu da su ɗauka kuɗin da su siya musu scratch card da bai fi 3,000, 5,000 ba, ba za su iya siya musu ba, gwara su ba su tafi, abin da suka samu sun samu, in ba su samu ba shikenan. Ya ce ya ba mu shawarar cewa ya kamata in za mu iya irin wannan abubuwan mu ringa yin su. A take a wurin a ranar ba zan manta ba, kamar yadda na gaya maka cewa a cikin kwamiti ɗin mu muna da malaman primary school sama da mutum uku. A take a wurin na kira su na ce a tambaya mana nawa ne scratch card. Muka ɗebi, muka siya guda 50 a lokacin. A ranar muka raba wato mazaɓu da suke ƙaramar hukumar Dala guda 12. Wannan yaran muka ɗauka malamai wanda suka musu extra lesson na sati 2, muka ɗauka nauyin abincin yaran nan na zuwa da za su ci a wurin extra lesson, har kuɗin mota da yaran za su zo wurin extra lesson da za su je wurin jarabawa, zana jarabawa, duk muka ɗauka nauyi, har registration da aka yi musu a computer da scratch da komai muka ɗauka nauyin su. Kuma da yawan su yanzu haka suna nan suna karatu a makarantun science and technical a jihar Kano. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Kuma wannan na ƙarshe da muka yi, mun yi empowering mata da maza da matasa sama da 312 a ƙaramar hukumar Dala, wanda muka suka rabauta da jari na naira 30,000 30,000 da kayan yin sana'o'i kala-kala kamar su turaren wuta, shampoo na mata na wanke kai da abin soya awara. Wanda abin ban sha'awa shine shi packaging awaran da muka yi, tun daga kan kasko, shi mangal, abun kwashewa da wuƙa da tukunya, komai da za a yi wannan sana'a ta awara an musu shi a package. Inda mutum sana'a zai kuma an ɗauka jari an baka kai sana'a, wanda kuma Muka bi wasu hanyoyi domin mu dakushe irin, kasan akwai empowerment da za ka ga 'yan siyasa sun yi, an zuwa raba keken ɗinki ko wani abun amfani, amma da sun karɓi kayan an suna fita waje akwai masu siyan kayan a waje. To kafin mu iya wani abubuwa, shine amfanin matasa a harkar siyasa. Mu sai da muka tsaya muka yi research, muka ga wani hanyoyi za mu bi domin mu dakale irin waɗannan matsalolin da ake samu.
Da alama waɗannan ayyukan da suka yi da kai ko gudanar a wannan foundation naku ayyuka ne da kamar an sha jin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana kiran a yi su a gurin tarurruka daban-daban. Idan misali yanzu ka haɗu da gwamna kuka zauna, me za ka ce masa game da wannan shiri?
Akwai na guda ɗaya da zan gaya maka cewa sanadiyar shiga ta harkar siyasa ko tsayawa ta takara a siyasa ba wani ba ne ba illa jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ba zan manta ba, na gaya maka na daɗe muna gwagwarmayar Kwankwasiya ba tare da wani interest na matsaya takara ko wani abu, muna yi ne don aƙida, son ci gaban al'umma. Ba zan manta ba, ranar farko da muka fara haɗuwa da shi, shawarar da ya ba mu guda ɗaya wacce har gobe ita na ɗauka nake amfani da ita, ita ce sanadiyar buɗe Aminu Mamman Yara Foundation. Ita ce da muka zauna da shi ya ce mana daga ganin mu, saboda kowa ya introducing kansa, babu wani ɗan zaman a cikin mu, kuma kowa a sana'arsa ko aikinsa ya ga muna sana'a, kowa yana yin, alhamdulillah dai za a ce. Shawarar da ya ba mu guda ɗaya ita ce a kullum mu sani cewa muna da 'yan uwa a Najeriya, duk da ba a Najeriya muke zama ba. Mu ringa tunawa da su. Akwai wanda suke buƙatar taimako, akwai kuɗin da mu a wurin mu mu ɗauka wani abu ne, amma zai taimaka rayuwar wani. Ko a unguwa ne, in ba za ka iya ƙaramar hukumar ka ba, ko a unguwarku ne, ka ɗan ringa samun lokaci zuwa lokaci, in ka samu faraga ka ringa ɗan taimakawa wasu. Hanyar karatu ne, hanyar kasuwanci ne, hanyar tallafi ne na kayan abinci, ka ringa irin wannan abu. Wannan shine sanadiyar buɗe Aminu Mamman Yara Foundation. Wannan shawarar da jagora ya ba mu wata ce sanadiyar shiga ta harkar siyasa har yanzu muka tsaya muka fito takara. Matabai da kai manta in muka da Injiniya Abba Kabir Yusuf mai girma gwamna, ba zan manta ba, ran na fara da shi a jirgi muka haɗu, muka gaisa, bai san ko ni wane ne ba. Akwai ɗansa ya sani. Mun tashi mun tafi mun gaishe shi mun tafi, ɗansa ke gaya masa ni ne ciyaman na Kwankwasiyya Dubai, ga irin ayyukan da muke nuna masa a cikin ya faɗa Abuja. Ba zan manta ba, har mun tashi mun tafi ya kira ni ya ce ma ai sai yanzu Alamin yake gaya min gashi gashi ga abubuwan da kuke na alkhairi. Ya ji daɗi da ya gan mu matasa kuma muna irin wannan abubuwa wanda manyan ma ba sa iya yi. Yi mana godiya sosai, kuma ya ce a lokacin ne muka yi exchanging contact. Ba zan manta ba, shine conversation ne na farko da mai girma gwamna, wanda ba ƙaramin daɗi na ji ba yanda ya karrama ni domin jin irin abubuwan alkhairin da muka yi. Bisa na gaya maka, mu abubuwan da muka yi tun a baya ba muna yi don a san mu ko don a san muna yi ba, saboda babu wani ɗan siyasa da muka taɓa abu muka je wurinsa muka ci gashi muka abu kaza, sai dai ka gani a gari ka kira kai mana godiya. Wannan shine salo da tsarin siyasa.
Wani abu shine alaƙa tsakaninka da kamar jagorori na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dala, ya alaƙa take?
Alhamdulillahi, duk lokacin da mutum ya samu tarbiyya mai kyau, kuma iyayenka jajirtattu ne, babu yanda za a yi dole ka taso da ɗabi'a mai kyau. Alhamdulillahi, a kullum tunaninmu shine ta yaya za mu girmama na gaba da mu, ta yaya za mu yi abin da za su ji daɗi, ta yaya za mu yi abin da za su zama mu zama musu abin alfahari. A kullum shine tunaninmu. Babu wani a ƙaramar hukumar Dala mutum da za ka ɗaga a harkar siyasa da za ka ce bana ganin girmansa ko ba ma mutunta shi, babu shi. Saboda duk wani mun san dukkanin wani wanda yake gwagwarmayar siyasa a ƙaramar hukumar Dala kuma a Kwankwasiya, mun san yanayi ne don taimakon al'umma. Wannan ya saka muke girmama kowa, muke zaune da kowa lafiya.
Ya kuke ganin yanayin karɓuwar wannan takara taku a gurin al'ummar ƙaramar hukuma?
Kai ɗan jarida ne, kuma alhamdulillahi a kullum ina alfahari da, saboda ban taɓa sanin abin da za mu iya yi ba mu matasa sai yanzu na fito takara, da tabbatar da cewa idan matasa su ga damar za su yi abu za su yi. Babu abin da matasa za su saka a gaba da suke so su yi da ba su iya cimma ba. Sai yanzu na gano dalilin da yasa a koda yaushe mai girma jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kullum yake alfahari da matasa, saboda ya san me za mu iya yi. To sai yanzu na gano wannan basirar tasa ta dalilin da sai ya riƙe matasa. Kai ɗan jarida ne, za ka iya zuwa ƙaramar hukumar Dala kai bincike akan mu, za ka kuma ji daga bakin mutane. A kullum ba abin da mutane suke faɗa sai alkhairin mu. To iya wannan ma abin godiya ne, jin daɗi.
Akwai 'yan takarar shugaban ƙaramar hukuma a nan Dala, kana ganin manufofinka ba ɗaya ba biyu ba uku ba, akwai su birjik sun fito, kana ganin manufofinka za su yi musu fintinkau?
Ba guda ɗaya ba. Kafin an saka zan baka wani, zan gaya maka wata magana guda ɗaya.
Tsarin Kwankwasiya, ban jin akwai bara gurbi a cikin Kwankwasiya, especially a ƙaramar hukumar Dala. Dukkanin kuma wanda suka fito takara, ban jin akwai wanda bai cancanta ba, dukkanin sun cancanta. To amma kuma akwai manufofi, kowa manufarsa ta bambanta ta wannan. Dalilin da yasa muke gani ko mutane ma suke gani, dan ba mu ma muke gani ba, mutane ne suke faɗa da kansu cewa suna ganin cewa manufofinmu da tsarukanmu sun fi na ragowar a matsayinmu na matasa, saboda irin yadda muka taso babu mulkin ma a hannunmu, abubuwan da muka yi na alkhairi, musamman duba da abubuwan alkhairi da muka yi a Under Foundation na Aminu Mamman Yaro Foundation, wanda babu mulki ma muka yi wannan abubuwan. To idan kuma muka samu dama mulki, kuɗin al'umman ne za a musu aiki da shi fa. Wannan da kuɗin mu ne muke yi, kuma muke kyautata mutane, ake musu abubuwan alkhairi, ake kawo abubuwa na ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu. Kullum ba mu da tunani sai ya me za a yi mu kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu.
Daga kusan ƙarshe, idan alal misali gwamna ya ce zo, ba ƙaramar hukuma nake so in ganka ba, na fi so in ganka ga ni ga ka, inda na motsa ka motsa, ka bar wani, za ka taimaka a aikin?
Gaskiya ya danganta. Mai girma gwamna uba ne a wurinmu, amma mu dai ga abin da muke ganin cewa za mu fi amfana al'umma. Kai yau ko ba ni bane ba, tunda na gaya maka tun daga 2015 muke yi ma 'yan takara abubuwa, in zaɓe ya zo muke taimaka musu ta kowane fanni ba tare da muna da wani interest ba ko mun taɓa zuwa wurin su ma mun nuna musu abu. Ba zan manta ba, 'yan majalisun mu tun daga kan mai girma Lawan Hussein, majority leader, Alimu Madakin Gini, dukkanin su yanda na haɗa su, in ka tsaya ka duba an yi sai dai ma da hanya sai mun godiya, saboda sun san abubuwan alkhairi da muke musu a baya. In zaɓe ya zo, abubuwa da muke musu na alkhairi saboda a samu karɓuwa a kai ga gaci, ba tare da an taɓa zuwa ma an yi contacting ɗinsu ba, sai dai muka da hanya ai godiya. To ina ganin wannan ya nuna maka cewa ba muna yi bane ba domin mutum ya san muna yi, ko muna yi bane ba dan wani muna neman wani abu a wurinka. Babu abin da muke nema a wurinka, kuma ban taɓa zuwa na nema alfarma a wurin wani ɗan siyasa ba sama da shekara 10 muna gwagwarmayar siyasa. Da kuma akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa gani na je neman sa wurin alfarma, zai iya magana, amma ban jin akwai wani ɗan siyasa ko wani da muka taɓa zuwa muka yi masa abu da kawai muka zo muka nema alfarma a wurinka. Yasa ko da muke neman takara a koda yaushe, mu burin mu shine ba wai a ce mun san dole akwai wanda suke nema. Kuma alhamdulillah, al'umma ƙaramar hukumar Dala, da kayan da muke ji muke gani, sun gamsu da cewa layin da muka ɗauka da tsarin da muka ɗauka na ci da wannan ƙaramar hukuma gaba shine tsarin da ya dace, shine tsarin da ya kamata a bi don ci gaban wannan ƙaramar hukuma gaba. Kuma ba faɗan mu bace, faɗan al'ummar ƙaramar hukumar Dala ce. Kuma matsayin kan ɗan jarida, kamar yadda na faɗa, za ka iya zuwa kai bincike a cikin ƙaramar hukuma.